Wannan saving ɗin ball da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan Sommer ya yi yana ɗaya daga cikin manya-manyan saving ɗin da aka taɓa gani a tarihin wato Champions League. Ka duba ka gani. Wannan clean goal ne, mutane da dama sun ƙayyade cewa wannan ball ɗin za ta faɗa a ciki, amma sakamakon naci da ƙwarewar mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan Sommer ya iya kwaɓe wannan ƙwallon da ɗan wasa Lamine Yamal ya jefa, wanda ma har shine dalilin da ya sanya sakamakon wannan ƙoƙarin da yi na kwaɓe ƙwallaye 14 waɗanda an ka yi yunƙurin zurawa a raga, har shine dalilin da ya sanya aka ba shi ɗan wasa mafi jajircewa a wannan wasan da aka ƙare tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ka lura ka gani lokacin da ɗan wasa duka ƙwallayen da aka zura ma wannan mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, dukansu za a iya cewa ƙwallaye ne waɗanda baya da iya. Na farko heading ne, kuma ƙwallo ta heading ƙwallaye ne mafi wahalan saving waɗanda aka zura masa. Na biyu ma heading. Na uku da ɗan wasa Raphinha ya zura ball ɗin, sai da ya saving sakamakon ƙwarewar wannan mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, sai da ya sake da ya saving ɗin sai ta dawo jikin ɗan wasa Raphinha, kuma ya sake bugawa, sannan wasan ma ƙwallon ta iya shiga raga sakamakon ƙwarewar wannan mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Gaskiya dole ne ka jajan, dole ne ka wato gaida sakamakon wannan ƙoƙarin da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan yayi.